Allah Allahu yana daga cikin ismullahi al-azam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki na da wani suna mai tsada. Duka sunayen Allah masu tsada ne, amma daga cikin sunayen Allah akwai wanda manzo Allah yake cewa in dai har bawa ya kira Allah, ya roki Allah da wannan sunan, to kai tsaye Ubangiji ya ansa masa. Wanda wannan kiran Allah da wannan sunayen kamar yankan wuƙa ne. Wasu daga cikin malamai, kamar yadda yake cikin littafin Muntahal Muna bi sharhi Asma'ullahi al-Husna ko Tajalliyati Asma'illahi al-Husna, a shafi na 67, a Imam al-Baidawi, Allah ƙara masa, Imam al-Baidawi yake cewa magana akan Ismullahi al-Azam, yace wasu daga cikin magabata na ƙwarai suna ganin cewa dukkan sunayen Allah madaukin sarki gaba ɗayan su suna cikin Ismullahi al-Azam. Kenan kowane suna, in dai ka san wannan sunan Allah ne, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, duka in dai wannan sunan Allah ne, to yana cikin Ismullahi al-Azam. Suka ce kawai abin da ake buƙata ga bawa lokacin da zai roki Allah, to a lokacin ana so ya bijiro da sunan, ya bijiro da girman sunan, ya hararo ma'anan sunan, ya zama babu komai a zuciyarsa sai wannan sunan Allah, to sai ya roki Allah da shi. To wannan sunan shi a wajensa a wannan lokacin, wannan sunan da ya bijiro, idan Al-Quddus ne ko As-Salam ne ko Al-Mu'min ne ko Ar-Rahman ne ko Ar-Rahim ne, to a wajensa a wannan lokacin da ya cirar da komai daga cikin zuciyarsa, ya zama ba wani abu da yake tunani sai wannan sunan, kuma ya makalkale wannan sunan wajen Ubangiji ya biya masa buƙata, to Allah zai biya masa buƙata a wannan lokacin. Wannan suna wajensa shi Ismullahi al-Azam ne. Wannan shine fahimtar wasu daga cikin salafus salih. To sannan akwai wata magana da aka samu wadda malamai suna ganin cewa idan kuma ba za mu ɗauki dukkan sunayen ba, kamar yadda hadisin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa daga cikin sunayen Allah akwai wasu sunayen da iza du'iya bihi ajaba, idan har an kira Allah da shi yana ansawa kai tsaye. To.